الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 23 ga watan Zulqa'da, shekara 1446 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 21 ga watan Mayu, shekara 2025, shekara ta miladiyya. To kamar yadda muka saba irin wannan dare muna karanta wannan littafi ar-risala na Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawani, wanda ya wallafa akan mazhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihima wa taqabbala Allahu minhuma.
Amin.
To muna babun fi ahkamid dima wal hudud. Wannan babi yana magana wa hukuncin jinayen mutane da hudud da kuma haddi haddi wanda ake wa mutane na shari'a. Mun tsaya ce wa qatlul ghila la afwa fihi. Wa qatlul ghila la afwa fihi. Al-ghila ya ce qatlul ghila wa hiya qatlul insan li akhdhi malihi. Duk kisan da aka yaudare mutum aka ja shi gefe don a ƙwace dukiyar shi, to wannan hurumin Allah aka taba. Wanda aka kashe ko wanda ke waliyan jinin shi ba su da iko su ce sun yafe kada a kashe shi, sai an kashe shi, amma haddan ba qiwadan ba, ba wai ana ramuwa ba ne na qisas. Haddan yuqtalu haddan kal muharib. Zai zo ya magana muharib daga baya, wato wanda zai yaudari wani su ja shi wani wuri ko daji ko shi gidan shi ya kashe shi gilatan. To wannan kashin gilla, kashin gilla, kisan gilla, kisan gilla. Amma da Hausa suna ce kisan gilla mana kisa da gangan ko amdan. To wannan ba a afuwa cikin shi domin haƙƙi ne na Allah. An samu wannan dole a yi mai ƙisas. Walin rajulil af
Walau kana maqtulan kafiran.
Walau kana kafiran, ko da kafiri ne ko bawa bai, domin ko wannan haƙƙi ne na Allah sai an tabbatar da shi. To walin rajul al'af, mutum namiji yana iya yin afuwa an damihi, shine aka raunatar yadda yake mutuwa ta zo. Al'amd wanda ke an ji mishi da gangan kuma ya gane wanda ya ji mishi, to yana iya cewa ya yafe ma wanda ya kashe shi. In lam yakun qatala ghilatan, in ya kasance ba kashe shi ba ne ghilatan, yayi ne dan ya ɗauki kuɗin shi. Ya kashe shi ne dan wani abu can daban ba dan ya saci kuɗin shi ba. Ko suna rikici kan wani abu, kan dukiya, kan wani abu, ba wai dan ya sace dukiya ba, ya kashe shi ghilatan. To mutumin nan kafin ya mutu yana cewa afautu an fulan, afautu an fulan, na yafe ma wani, wani ne ya soka mun wuka amma na yafe mishi. Domin wani ka soka, kamar Umar bin Khattab da aka soka mishi wuka sai da kwana uku kafin ya rasu. Amma shi ya ce yana gode Allah wanda ya soka mai wuka bai taɓa yi wa Allah sujada ba. Domin yana ganin in mutum ya yi sallah musulmi, Allah na iya ganin imanin shi mai rahama. Amma shi wannan tunda kafiri ne to ba rahama. To wa'fuhu anil khata fi thuluthihi, in kisan da ya mishi kisa ne na kuskure, to kun sana biyan diya. Yana iya yafe qisas amma bai iya yafe diya. Abinda zai iya yafe diya daga sulusin kuɗin shi. Mutum na ce yana da raƙuma 300, sai wani ya yi ganganci ya buge, ya yi head on collision da ake mota. Kun san wurin overtaking, mutum ga mota nan Tirela a gabanka, kai za ka yi overtaking, ga wata mota na can zuwa, kai ne kake kan hanyar wancan mota ko? To in ka kashe su, to wannan ba za a ce kisan da gangan ba ne,
Rage wajohin nan da Allah.
domin shi ma ran shi ya rataye da wannan abu, zai iya mutuwa, sai za a ce mutuwan kuskure ne. To irin wannan in mutum ya ce wane ne ya muna muka yi karo da shi gaba da gaba, aka ce wane ne ya karo da kai gaba da gaba, sai ce to na yafe mishi. Kun ga wannan kisa ne na kuskure ko? To sai a ce a'a, cikin raƙuman ka 100 ɗin nan a 300 za a iya yafe raƙuma 100, cikin sulusin shi ne kaɗai za a iya
Za a yafe 100 kenan.
Za a yafe 100 kawai, amma ba za a yafe 300 ba. Wa in afa ahadul banin, in ko mutum na da 'ya'ya da yawa mazaje, aka kashe uban mahaifinsu, kisan da akwai diya ko kisa ma, wafa ahadul banin, sai ɗaya daga cikin 'ya'ya maza ya ce shi ya yafe nashi, waliman baqiya nasibuhum, to
Alaƙat.
fala qatla, saboda haka ba maganan kisa. Mutum ne ya yi kisa, kisan gilla, ya yi kisa wanda yake ba na gila ba, ya yi kisa ne amdan, da gangan ya kashe wani, wannan akwai kisas, shi ma za a kashe shi, kaiwa da ake kiran shi. Sai ɗaya daga cikin 'ya'yan ya ce ya yafe shi jinin, ɗaya daga cikin yara da yawa yafe wannan da yi, tunda babu rabin rai, to za a ce to duka an yafe maka kisa, amma me wali man baqiya nasibuhum min ad-diya, tunda diya shi raƙuma 100 ne, abin da ya rage na diya in an cire rabon wannan wanda ya yafe sai a ba sauran. Saboda haka maimakon a yi kisas a su ga an kashe wanda ya kashe mahaifinsu, domin ɗaya daga cikinsu ya ce shi ya yafe, sai a ɗauko diya a ba su ban da shi, shi wanda ya yafe.
Sai a bar ɓangaren mamaci kenan. Su su riƙe na wannan wanda ya ce ya yafe.
Ai ba su biya diya ba, za a biya shi ba, za a biya shi diya ba, ya yafe kisas. Wala afwa lil banati ma'al banin. Wa alaikum salam.
Cewa mutum ya samu ya yafe ma'ana.
Wannan hadarin yanzu ya taso ko?
Ya daɗe tun bayan la'asar. Tun bayan la'asar.
Ah, okay, to.
Eh, amma dai bai taso ga dangane ɗin nan.
Eh.
Tun bayan la'asar.
Ba komai kwa.
A bari a
Oh.
Wajen yafewa na sulufin diya.
Eh.
Mutum ne dama yana da raƙuma guda 200 nashi.
Eh.
Sai aka wani ya kashe shi, sai ya ji mashi ciwo, sai ya ce shi ya yafe diya. Ai diya da za a kawo.
A'a, ba ya yafe diya ko ya yafe kisa?
Ya yafe.
Ya yafe ma wane ba za a kashe shi ba.
Eh, har kuma har da diya.
Eh.
Wancan kuma ai diyar da zai kawo raƙuma 100.
Eh.
Ga 100 wanda za a kawo na diya, ga 200 shi da dama da yake da shi nashi. To in zai iya yafe sulus, zai iya yafe 100 kenan. Wancan A kawo gaba ɗayan shi.
A'a, diyan wannan da za a biya ba shi ya yafe ba kenan, za a ɗiba daga sulusin kuɗin shi. Rabon shi na cikin diyan shine za a cire sulusi. Rabon shi na cikin diya shi za a cire sulusi, ɗaya daga cikin uku.
A ina nufi wanda shi ɗin aka kashe, shi ɗin aka ji wa ciwo.
Eh, min sulusi malihi za a cire diyan da ya yi afuwa. Min sulusi malihi, daga ɗaya daga cikin uku. Ba ya yafe ba? To amma ba ya yafe, tsaya, tsaya, ba ya yafe ba?
Idan yana da raƙuma Yana da raƙuma 900 dama.
Eh.
Shi wanda aka ji wa ciwo.
Me sulusin su? 300.
300.
Eh.
To dama kuma wancan da zai kawo diya ai guda 100 kawai zai kawo.
Eh.
To sai nuna wannan 100 da wannan zai kawo gaba ɗaya 100 ɗin yaya yana da dama.
A'a, ai cikin abun cikin diyar shi, cikin diyar da za a biya shi, za a biya masu gadon shi. Za a ɗauki sulusi in sulusin zai ɗauki duka diyan. In ba zai ɗauka ba, za a ɗauki abin da sulusin zai iya ɗauka, amma ba za a wuce sulusi ba don a bar sulusain domin magada. Mai iskal a ciki?
Nan gaba ne.
Shi yana ganin kamar da dukiyar da yake da ita da wannan da za a ba da na diya duka za a haɗa ne a cikin su ne za a
Ya ganin diyar
A'a, an ce min sulusihi, wato in har ya yafi diyar da za a biya, in an ce akwai diya, mutum za a biya diya a kan shi, ba akwai masu gado ba? Ko babu?
Akwai.
To sai ya ce ya yafe, sai a ce a'a, za ka iya yafewa 1/3 cikin dukiyarka za ta iya ɗauka. In dukiyarka 1/3 zai iya ɗaukan duka diya, sai a ɗiba sulusin a biya diya. In kuma ba zai iya ɗauka ba, sai a iya ɗauka misali yana da me za a ce, yana da raƙuma 100. Me sulusin 100?
33.
Dama shi
33 ko?
Ya ce diya gaba.
Da kasari.
To shikenan, ba za a ci a ɗauki 100n duka ba a biya diya, sai da a ci a ɗauki 33 daga cikin
Ta kasari.
kasan shi a cika diyan, shi kuma wancan ya kawo sauran. Wato ya yafe kawai 33 kenan.
Shi ne dama magana da yake ya ce ta ai diya ma gaba ɗaya raƙuma 100.
Eh, daga cikin diyan shi za a ɗebe abin da ya yafe,
Shi yana
domin akwai haƙƙin masu wayansu. Wala afwa lil banin lil banati ma'al banin.
Wace yana magana aka ɗauke wuta.
Eh.
Kamar bayanin da aka yi cewa mutum yana yafe jini na kisa wanda ba na gila ba. To kuma daga gaba sai aka ce wa afuwu anil qatl fi sulus.
In kisan khata ne, ba kisan gila ba, ba kisan amd ba, kisan khata me ake biya? Ba diya ba? To in yayi afuwa a kisan kuskure, kamar wannan mutumin nan da ya zo ya kaura musu mota, sai aka ce wane ne, suka ce to na shi, ya ce ni jini na na yafe mishi. To ya yafe mishi ne daga sulusin kuɗin shi, domin in an ce a ɗauko daga kuɗin shi duka a biya sauran magadafa, me ya laifin su? Za a ce daga sulusi kawai, don sulusi ne Allah ya ba mutane mamata sadaka dukiyar mutum sulusi zai iya komai da ita. Cikin ta ma in yayi afuwa daga cikin sulusin ne za a ɗauko abin da yayi afuwa cikin shi.
Wannan ya nuna kenan yana iya yafewa, shi na iya yafewa amma ba kisan da aka yi na gila ba kenan. Yana iya yafewa ba kisan da aka yi na gila ba.
Banda kisan qatl gila. Qatl gila shi ne wanda aka yi don a sace ma mutum kuɗi. A hiraba ita ce wanda aka yi akan hanya. Hukuncin su ɗaya, babu afuwa. In an kama mutum ya kashe wani ya sace kuɗin shi, to wannan dole sai an kashe shi, ba magana a yafe mishi. Eh. Kuskure da gangan ba da kuskure ya kashe mutum. Eh, nashi.
In raƙuma 100 zai biya na diya, sai a ce ya biya 67%. An cire sulusi kenan. Sulusi sai a cikin dukiyarsu na gado sai a ciro 1/3, wanda shi zai haɗu da wancan sai ya koma 100 daidai. Sai ya zamanto magadan shi za su raba abin da ya bari bayan an cire sulusi, sai kuma su koma su raba diyar da aka bashi da sulusin da aka ciro a cikin dukiya aka sa a can. Haka ne ko?
Ma'anan shi kenan, in mutum ya yi afuwa na kuskure, ya yi afuwa ne daga sulusin kuɗin shi. Shine ƙarshen magana. Wala afwa lil banina ma'al lil banati ma'al banin. Maza da mata ne, wani ya yi kuskure ya kashe mahaifinsu, kisa na amd da gangan ko kisa na kuskure, kusan duk akwai afuwa. To masu yin afuwa ɗin mata ne, ɗin maza ne, maza ke yi, matan ba su da afuwa. In kuma mata ne zalla, sai a koma ikhwa, ‘yan uwan shi. In ba ikhwa ba su, sai akhawat kawai, sai a koma amam, asaba ɗin shi. Amma mata ba su a sa su magana cikin wannan domin tausayi gare su. Wa man ufiya anhu fil amdi duriba mi'atan wa hubisa aman. Mutumin kuma da ya kisa da gangan, wanda za a ya kamata a mai kisas a kashe shi, sai ɗaya daga cikin masu gadon jini ya ce ya yi afuwa, ko ku dukan suka yi afuwa, kun ga an cire kisas ko? To duk da kisasin nan duriba mi'a, sai an mai bulala 100 wa hubisa aman, kuma tsare shekara ɗaya. Eh, duk da diyan. Wannan hukuma ta hukuma ce, don an yafe ma mutum kisas ba shine kuma za ta yi ba, sai an mai bulala 100 sannan kuma tsare shi shekara ɗaya don ya zama ibra ga masu kashe mutane.
Diya ta asaba, a duka bulala ta hukuma.
Na hukuma, bulala da tsarewa. To wannan diya da ake cewa wadiyatu ala ahli al-ibli mi'atun min al-ibil, wannan diya da ake cewa nawa ne? To shine sace a duba gani ahlul ibil, in mutanen makiyayan raƙuma ne, Larabawa kamar Larabawa, to mi'atun min al-ibil, za su kawo raƙuma 100. Wa ala ahli zahab, amma mutanen da suke amfani da dinari, sai alfu dinar, za su kawo dinari 1000. Yau dinari 1000 nawa ya kama muna ne daily nisab? In an mai da shi naira,
Biliyoyi ne.
wato kowane gari akwai abin da suke mu'amala da shi. Akwai wasu
Miliyan 710.
miliyan 710 yau. Wanda ya kisa kisan kuskure wanda yake akwai diya a kan shi, zai biya miliyan 710. Amma kuma ya danganta daga irin wace kisa ce, inda shi zai biya daga dukiyar shi ko za a tattara dangin shi kowa sai ya kakkawo, kamar yadda mutane ke fansan wanda aka sace, kowa ya tattaro. Wa iyadu billahi. Wa ala ahli alwariq, wayanda kuma su da azurfa suke mu'amala, za su biya 12,000 dirham, dirhami 12,000. Saboda haka ana duba irin umlan da ake amfani da shi. Wata ƙasa azurfa suke amfani da shi, wasu kuma zinari, wasu kuma raƙuma ne Arab wanda yake ba ruwansu da kuɗi.
Direbobi masu buge mutane su gudu, sun san sun mutu, mutum ya kashe ya gudu, ya matsayin shi kenan a gaskiya?
Ya kashe ya gudu, akwai diya wannan a wuyan shi.
Har lahira.
Akwai diya wanda ya gudu a wuyan shi. Sannan kuma akwai azumi, akwai azumi wanda yake zai yi azumi, faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini tawbatan min Allah.
Tauba daga tuba daga Allah.
Ahlul ibl Da ahlul dinar.
Eh. Eh, da ahlul warq, eh.
Idan aka duba za ka ga darajar value ɗinsu Daban-daban ne.
daban-daban.
Yanzu alal misali kamar Saudiya, ni alal misali sai na sa su ahlul ibl. Alhali
A Saudiya ma sai a Arab na daji suna ahlul ibil, amma na mutanen Makka da Madina ba ahlul ibil bane, ahlul dinar ne. Ko da ke sai a ji a tambaye ar-riyal. Ar-riyal asalinta abun nan ce, azurfa ce. Saboda kuɗin Saudi Arabia kuɗin azurfa ne. Kuɗin Ingila pound menene? Gwal ne. Kuɗin Najeriya pound ɗinmu gwal ne, neran mu gwal ce.
So kamar so ka ba dama kenan mutum kamar ɗan Najeriya yanzu sai ce a shi a yayi ne shi iblis zai bada tunda ya san.
A zai tunda mu 'yan gwal ne, sai a gashi nan da gwal muke yi, an yi naira miliyan nawa zai miliyan 700 nan za su sayi raƙuma wajen 1000 ko? Eh? Za su saya mana, za su saya 1000, amma ba za a ce ka raƙuma ba. Ya kawo wannan miliyan kaza za a kawo, kuma ba za a ce na azurfa ba, domin mu ba azurfa ba ne. Neran mu daga pound take na Ingila, pound na Ingila shi kuma gwal ne. Eh.
Mutum ne ya kashe mutane amma ba musulmi ba ne. Shin azumin da zai yi kowanne daban-daban ne?
Kowane rai, duk ran da mutum ya kashe ba da gangan ba, duk rai sai ya mata azumi wata biyu a jere. Sai dai me, in ɗa ne ko bawa musulmi, wannan wajibi ne. In ƙaramin yaro ne bai balaga ba, wannan mustahabi ne. In wanda ba musulmi ba, wannan mustahabi ne, wato ana so ya yi. Allah tsare mu daga wannan kafara. Eh. Eh. Ai gashi nan ita ne zamu yi wadiyatul amd. Ita wannan diya da aka ce a baya ta raƙuma, inda gangan ne aka yi kisa, idza qubilat, in an yadda a biya diya maimakon kisa, ya take? 25 hiqqa, 25 hiqqa. Wato hiqqa ita ce wahiya bintu 4 sinin, raƙumar da ta kai shekara 4 cikakku kuma ta cancanta ma raƙumi ya fara binta. Daga nan aka samu hiqqa. Zai biya 25 ko? A hiqqa zai biya ko nawa aka ce? A 25 hiqqa ko? To sannan kuma hiqqa kenan. Wa 25 jaza'a, ita kuma jaza'a ita ce wahiyar bintu 5 sinin, wadda ta kai shekara 5, raƙuma da ta kai shekara 5 ita ce jaza'a. Sannan ya ce me? Wa 25 bint labun, wadda uwata na da nono. Wa 25 bint makhad, wadda kuma bint makhad ita ce wahiyar bint sanatain, wadda yake tana bin uwa har yanzu shekara 2. An kakkasa 25 25 daga hiqqa, jaza'a, sannan kuma bint labun mai bin abun nan, sannan bint makhad ya shekara 2. Bint labun shi bint 3 sinin, wadda yake shekara 3, inda gangan ne aka yi ma mutum afuwa ya biya diya. Wadiyatul khata, in kuma kuskure ne aka yi, daman diya zai biya, amma diyan ne ya kasance musulmai ko kafiran da ake zaman amana da su.
Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa ta'ala. Ko in akwai mithaq, kamar yanzu kafiran da ke ƙasar nan ana biyan su diya domin an samu zaman lafiya. Amma in kafiran da ake yaƙi da su ne, to wannan babu diya. Ya wadiyatun musallama ce wadiyatun khata muhammasa, ita ma za a kasa ta kashi biyar. Maimakon kashi huɗu sai a kasa ta kashi biyar. 20 min kulli ma zakarna, wato a ɗauko daga 20 daga hiqqa, 20 daga jaza'a, 20 daga bint labun, 20 daga bint makhad, sannan kuma wa 20 da ya rage banu labun zukura, sai a ba da banu labun zukura. A ƙara mai da maza da maza. To wa inna ma tughalladu diya fil abi yarmi ibnahu bi hadidatin fayaqtuluhu fala yuqtalu bihi. Tughallad, to wannan diyan nan da aka faɗa kuma ana iya kaurara ta, a sa ta kauri, a ƙara ƙarfafa ta, a ƙara tsanantawa, shine tughallad, a sa ta kauri. Fil ab, in uba ne yarmi ibnahu, ya je ya jefi ɗan shi bi hadidatin da wani ƙarfe, fa yaqtuluhu, ya kashe shi, kamar ya jefa mai takobi ko ya jefa mai wuka ko almakashi ko dai ya wani abu, uba ne ya kashe ɗa. Fala yuqtalu bihi, ba a kashe uba dan ya kashe ɗan shi, amma ana kashe yaro dan ya kashe wa uwan shi. Me yasa ake cewa? Domin ƙa'ida ɗa far reshe ne daga uba, uba shine asali. To bayan da za a yi reshe kuma ya dawo yarja alal asli bi ibtalihi, reshe ya zama kuma shine sababin tuge ice. Amma in ka tuge ice, ka tuge ice da me? Da reshe ko? Amma in ka cire reshe fa, ka tuge asali? Saboda haka reshe bai bata asali, reshe bai bata asali. Shi yasa ba a kashe uba don ya kashe ɗan shi. Domin kuma akwai shubhal adab. In dai kaga uban da ya tarbiyantar da yaron shi ya ɗauki abu ya jefa ma yaron nan, ya yi ne ladab, yana so ya ladabtar da shi. To ka san zuciya, zuciya sai ya ladabtar da shi da abin da ya wuce ladabi ya kashe shi. Ko da yake akwai wani haƙiƙanin gaskiya, wani uba in ya ji haushin ɗan shi ya gwammace ma a mace ke, ko zai ja mishi abin kunya ar, ko zai ja mishi babba hasara wanda yake za ta gama da shi. Irin dai abubuwa da yawa da zai sa uba ya kashe ɗan shi, ba tambaya da gangan ne kuma da gangan ba, ba kisasi tsakanin su.
Duk da haka ba za ka yi.
Eh?
Duk da hakan uban ya fusata, ba za a kashe uban ba saboda ya kashe.
Ba kashe uba da ya kashe ɗa. Amma akwai riwaya cewa an ga alamun ta'ammada fi qatlihi, qatli amd, da gangan ne ya kashe shi, to wannan ana iya kashe shi. Wa yakunu alaihi, ba an ce mughallaza ba, sai ya zama 30 jaza'a, raƙuman zai ba da 30, wa 30 hiqqa, 30 hiqqa, wa 40 khalifa fi butuniha auladu. Khalifa shi ne raƙumar da yake a cikinta akwai ciki ƴaƴa, su ma zai ba da 40, 40. Wa qila zalika ala aqilatihi, wani suka ce a aqila su ne masu biyan jinin diya dangi. Aqila fa ya kai ga amma mutanen ƙauyen gaba ɗaya. Domin ƙauye in ƙauye ya kai shekara 1000 ko 500 ko kai shekara 100, in an bi a hankali duka 'yan uwa ne. Wani ya aure wance, wance ya aure wani, wani ya aure wani. Shi yasa kuma kuka ga suna da kama, ko? Suna da kama, jinin su ya haɗu. To in abun jini ya zo aƙila sai a ce dukan ku za ku biya diyan nan. Shi yasa Mutum dan kada ya jawo wa dangin shi musiba, sai kaga yana bi abu a hankali a hankali. Kuma dangi suke jan mutum, sun ga ya ɗauki hanyar ganganci, su za su kira shi su ce, "Kai, ka rufa mana asiri ko?" To yanzu da a ce duk wannan bandits ɗin nan suna da dangi, suna cewa ko ku rufa muna asiri, inda ana shari'a, da akwai wanda zai zama bandit? Ba wanda zai zama bandit. To an riga an rusa, sun rusa mu ne tun daga a'ila, daga mata da miji da yaya, tun daga nan ne aka rusa tarbiyya, shi ne aka rusa al'umma gaba ɗaya.
To shi wannan ƙa'ida wanda zai iya zartuwa, shin alƙali ne zai ba su kuma su za ta kowa zai kawo kaza?
Hukuma hukuma ce za a ce kowa za a raba shi, gashi mai kuɗi da zai fi ɗiba, zai fi bayarwa, wanda bai da kuɗi kuma a sayan tsakaninsu dai. Abinda ku kawai ake so ku kawo diyan wane raƙuma 100 ko ko dinari 1000 ko ko azurfa 12,000 in su mutane azurfa ne. Ku je ku tattaro in shi ne alal aqila. Amma waƙila zalika fi malihi, amma wasu ce a'a, cikin dukiyar uban ne za a fitar da wannan dukiya, sai a zo a raba ga magada ban da shi, tunda alƙatil ba la yarith, wanda ya kisa bai gado. Kun ga yanzu shi yasa a malamai a wannan zamanin sun ce eh, ya halatta, tunda mota ta fi saurin kashe mutane ta hanyar kuskure. Mota ba wuya ta kashe mutane ta hanyar kuskure. To in an ce duk direban da ya kisa a koma garinsu, 'yan uwan shi da kowa dangi su biya diyan wanda aka kashe, to zai kawo ma al'umma wahala ƙwarai da gaske. Sai aka ce to abinda za a yi shine a yi ta'amin, duka mai tuka mota danginsu ɗaya, duk masu mota danginsu ɗaya, su ne aƙila. Saboda haka ba za a yadda ka shiga mota ka tuka ba sai ka biya kuɗin da za a ajiye in case ka kashe mutum, to gashi nan third party, shi ne insurance. In kuma ba a kashe ba, kuɗin a yi ta juya shi juya shi har wani abu ya zo ya faru a biya. Saboda haka yau in ka sayi mota kana da third party da kuma na rai, ka biya shi kenan. In kai accident ka riga an biya diya musbaƙan. Wannan zai sauƙaƙe wa mutanen da aka kakkashe musu uwaye da 'yan uwa da sauransu, zai sauƙaƙe in ana bin wannan. To amma shin ana bin wannan a ƙasar nan?
Amma dai sun sa doka sosai ma.
A'a, tun an ba da kuɗin ana biyan diyan?
Bayan third party ne ba.
Eh?
In dai wannan ɗan biyar ɗin nan zai
Shi third party ya haɗu da rayuwa?
Moto ne kawai.
To har yanzu ba mu san kimar jini ba.
Shi ma comprehensive ɗin malam, motar kawai da aka wa mutum damage ita za a biya a comprehensive ɗin da
To shi maganan kisan fa?
Sai dai in mutum za a biya life insurance, shi wannan sai na life. Shi kuma shi ne wanda za a biya. Yanzu misali kamar aka biya ma wani life insurance sai aka kashe shi, za a biya kuɗin diyyar shi.
Ita insurance za ta biya kuɗin diyan shi in ya abun nan.
Kenan Allah shi za ta malam.
Eh, bai kai miliyan 700 ba.
Ba zai kai ba malam.
Duk ciwa-ciwa ne da cuta don ba shari'a. Eh, ciwa-ciwa da cuta, ba shari'a. Eh.
Kenan malam, ai
To in an ce a maida abu shari'a, to nan ne ya kamata shari'a ta shigo ta haddade nawa za a karɓa, nawa kaza.
Kenan akila tana iya, a yadda muka san akila, muna sanin ta ga dangantaka ne na jini, kenan tana iya tashi daga nan hata ko da ƴan uwa ba na jini.
Yan uwan ƴan mutanen ƙauye.
Tana shafuwa.
Tana shafan su.
Malam zai ce akan malaman da suke ganin life insurance cewa mutum bai dogara ga Allah ba ne shi yasa yake yi.
In mutum na cikin haɗari kamar direban jirgin sama, direban tirela, ai akwai haɗari fiye akan wani wuri. To irin wannan yana da kyau su yi life insurance ɗin, amma ya kamata ya zama abin da zai iya zama haddiyar jinin shi. Ɗauka mutum misali direban jirgin sama aka yi accident, aka ɗauko miliyan 710 aka ba iyalin shi, don Allah ba za su ji sauƙi ba?
Sauƙi, an ma taimake su. Sai suke ta tafiya.
Ai sun huta.
To saboda haka ba sukan insurance ɗin ba za mu yi, sukan da cewa bai kai nisabin shari'an ba, nan ne za mu yi magana, ya kai nisabin mai shari'a.
Dalilin da suke ba da amana shi ne shi life assurance ake ce mishi.
Ba assurance ba, insurance.
Assurance ne shi.
Eh.
Suna cewa wannan assurance din, wato kai baka dogara ga Allah ba, life assurance.
In mutum ya je siyo buhun shinkafa ya ajiye a gida,
Food assurance.
ya dogara ga Allah ko bai dogara ba? In ba haka ba kullum ya fita ya je ya nemo shinkafan. Amma ka ɗauko buhu ka ajiye, a misa ka ajiye?
Food assurance.
Eh? Food assurance, ko da ya ƙaru kai ka huta, kana da abin da zai kai ka har shekara ma wataƙila ko? To ai shine insurance. Shine insurance, ba wai rashin tawakkali ba ne, shine ma tawakkalin. Ihtiyat, mutum ya ɗauki saunar shi ne kada musiba ta same shi.
Assalamu alaikum.
Eh.
Game da nan aka ce wa inna ma tughal alladhi fiya fil abi lam yajid lahu adillatan
Fa inna ma tughallad.
Akan wakala ko wani abu da ya faru. Wannan yaro ne ya zo gida sai ga mahaifin shi da matar shi. To kuma sai ɗauko abu sai ya buge uban har kuma ya mutu. Yanzu ana nan ana ta neman mafitan cewa daga lokacin da aka kashe shi yana cikin
Na ce musulmi ko dan Fodi ya faɗa cikin ya ce ba kowane bafulati ne musulmi ba. Da yawan su mushrikai masu bauta aljannu, masu bauta itace, ga su na yanzu ka shiga daji ka gani wani ko Fatiha bai iya ba. Eh? Kici ne. Ba su da addini, akwai su. Eh, to wannan yana da shubha da za ta iya cire mishi sas, amma zai biya diya. Zai biya diya. Allah ya kiyaye.
Kamar malam da ya kawo misalin kamar ake ba dangi haka.
Eh?
Kamar misalin da malam ya kawo na dangi, sai kawo misalin kamar direbobi haka, zai zama in direba ya kashe wani za su taru su biya haka. Zai zama duk waɗansu masu sana'a zai iya ɗaukan wannan ɓangaren a ce sai masu sana'a sai su biya wannan diya inda cikin su wani ya kisa.
Eh, kamar industry, mutum ne yana da kamar textile ɗin nan, sai a ce duk wanda ke aiki a industrial abun nan akwai, ya kamata ya yi ma kowane ma'aikaci insurance na in wani abu ya same shi. Kwanan nan wani bawan Allah yana niƙa abu da irin mashin na ciyawa, harawa, sai hannun shi ya shige ciki, ya datse hannun shi gaba ɗaya, kafin a kashi 44 ya mutu. Mutumin mun rabu da shi wajen ƙarfe 1:30 haka, ko da ƙarfe 4 ya la'asar sai an ce wane ya rasu. Ana haɗari. To irin wannan masu aiki da wannan duk ya kamata a musu insurance, shine diya ta jar.
Akwai jiya ta mutuwa, akwai ya kamata a yi wannan insurance wanda yake zai taimake su a biya su diyar su. Domin zamani na canjawa, abubuwa na yanzu haɗarin da ake yi da ba a yi shi. Da za a iya jira. Yanzu in ka ce ma mutanen 'yan uwan wani ne za su biya diya, in an tattara an bi su duka dukansu ba ma mai miliyan 1. A ce to ƙauyen ma za su biya, duk ƙauyen gaba ɗaya a fito da miliyan 10 da kyar. To gashi kuma zamani na tafiya, mashin na zuwa, kaga dole hukuma ta yi tunani ta ce a'a, yanzu duk mai kamfani, hukuma ta ce dole duk ma'aikatan da suke aiki da mashin, ba irin accountant ba a office, a biya abun nan ɗinsu, insurance ɗinsu, wanda suke operations a biya insurance ɗinsu. Kaga an ɗauke ma al'umma wahala. Dama an sa akila ɗin ne don ta ɗauke wa shi ƙatil ɗin wannan wahala. To yanzu gashi an sa wani zamani. Wato musulunci baya faɗa da zamani a cikin mu'amalat, yana faɗa da bid'a a cikin ta'abbudat, ibadat. Amma mu'amalat abu ne ƙofa buɗe, mutane su ga menene ya dace da wannan zamani a yi, amma a bi maqasidin shari'a. Ana ƙoƙarin tsare jinin mutane, dukiyar mutane, a bi su, a kawo abun nan programs da yawa wanda za su tsare wannan. Amma babin aƙida da babin ibadat nan ne ake samun gurɓacewan addini. To amma matsalar da muka samu na malaman zamani, sun ɗaukar wa kansu za su iya karanta aƙida su gyara ta, su mata kwaskwarima. Inda aka ce ku taɓa, ku batta yadda take, zai ce za mu mata kwaskwarima. In maganan ta'awilin sifat ne, wa ya ce ka yi ta'awilin sifat? In ka tambaye shi, min man ta'allamt, wa ya koya ma? Min salaf? Babu. Thumma stawa ala al-arsh, Allah ya daidaita kan al-arsh. Salaf dukan su haka suke karanta ayan nan, ba sa ma tunanin mata me tawili. Kai da ka fara yau, wa ya koya maka? Wa ya ce ka yi? Babu. Sallu kama ra'aytumuni usalli, ku sallah yana nake gama. Ga yanda aka ga ake sallah, aka gani mutanen da suka gani fa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka bar yanda ake, wani zuriya ta zo bayan su, wani zuriya ta zo bayan su, har yau ɗin nan. Kace a'a, zan je karanta in gani, in fito in gyara wannan sallar. Waye ce ka gyara? Ina za ka samu ilimin gyara ta? Kai shige shige shishige da karambani. To maganar mu'amala, inda aka ce ku yi amfani da kwakwalwanku ku ga abin da shari'a take buƙata shine maqasid, me take niyya a gyara al'amarin don ya tafi daidai. Yau da ka ce musu wani abu, banki haram. Shi wancan da yake ganin ya juz a shiga cikin fiqhun magabata a canja, amma ga shi maganar mu'amala zai ce a'a, ai magabata sun ce kaza. A to ba kai na can magabata ka ce kaza. Wallahi abu kwakwalwarsu ta juya. Magabata ka ce kai, ina gani na karanta nusus fa, ina ganin Dajjal kaza ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya ce in ya fito cikin ku ana hajijukum dunahu, in ya fito bana nan, wa kullu muslim hajija nafsahu. In Dajjal ya fito, to kowane musulmi shine hujjan shi da Dajjal. Ba wai wani zaka jira Ibn Kasir ya gaya ma wannan Dajjal ba ne fa. Annabi ya faɗa ijtihadi ne ko? Sai wani ya je ijtihadi ya ce kai wannan Dajjal ga ma'anar shi, sai ka zance a Ibn Kasir bai ce ba, Ibn Asir bai ce ba, Ibn Hajar bai ce ba. Daman wa ya ce ka jira Ibn Asir sai ya ce? Kun fahimta? Wa ya ce ka jira shi sai ya ce? Ya ajuju maju, wa ya ce ka jira Ibn Kasir ko Ibn Taymiyyah? Kai amfani da me? Kwakwalwa da ilimin zamani ka gane su waye. Inda aka ce amfani da ilimi a gane su kenan, sai su kulle, wai sai ka karanta cikin nasi man qala hadha. Ai ba man qala hadha ba ne.
To amma wurin sallah da azumi da hajji shi man ƙala ne, sai su ce a'a ai gashi nan, su ta gyara a imma. Shi ne ɗauke ilimi, ɗauke ilimi. Allah shirya da mu. A tsaya nan ko? Ok, to shi kenan, ruwa ya zo. Allah tsare mu Gaba da.
Amin. Wannan ya ce, akramakallahu, menene hukuncin wanda ya kashe mutum da gangan amma yana da dukiya sai ya ce zai biya diya? Ya ce cewa magana shin zai biya diya, ya ce shin yin afuwa ga su magada da suke yi, shin wannan diyar da ake biya ba ta wanda aka kashe ba ne?
Diyar da ake biya ta magadan wanda aka kashe ne, ba shi ba, ta magadan shi ne.
Ya ce to tun da uba in ya kashe ɗansa ba za a kashe shi ba.
Eh.
Shin menene shi hukuncin uban, me za a yi mai?
Za a mishi ta'azir, za a iya dukan shi a tsare shi, kuma za a mishi ta'azir, ba wai kawai za a ƙyale shi ba haka nan.
An gama ai. An gama.
Bai da wani hukunci sai ta'azir.
Ina jin banki.
Wa alaikum assalam.
Ina jin banki na za ka bani kuɗi.
Ko an ce an gama shi kenan, ko sai ku tashi ku so ku. Kowa ya shiru ba mai tambaya, kuma sai daga mutum sai ko ne.
Mutum ne ya kashe ɗan shi na zina ko da gangan, to zai biya diya shi kuma ba zai gadon diya ba ta hanya biyu. Na ɗaya shine kisan, bai da diya. Na biyu, ɗan ba nashi ba ne a shari'a, ko da ɗan ya mutu bai gadon shi, domin ɗan zina ne, amma uwarshi za ta yi gado.
Allah saka da alheri. Kabi nan.
الله
Kai ne mara kai muna addu'a mara lafiya.
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Wani ɗan sandan SP ya yi ritaya, to ya musulunta.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Wani ɗan sandan Haji ya musulunta.
حي على الصلاة.
Kafin azumi ya musulunta.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
Kai wai daga ina ne?
الله أكبر.
Kai.
الله أكبر.
لا إله إلا الله.
To.
Na ce bari in baku wata nukta. Wani liman ne kafin a yi sallah ya ce kowa ya kashe wayar shi da Allah, inal khushu' min tamami salah. Samun sakina da tsoron Allah yana cikin cikan sallah. Shikenan kowa ya ɗauko ya kakkashe. Shi da liman, Allahu akbar, ana cikin sallah sai nashi ya fara yi. So wani lokaci ku yi ma mutane afuwa, akwai sahawa. Sannan kuma in kaga mutane na abu, ka san me dalilin su. Wata rana ne muka je wani masallaci daidai magariba. Ko da muka je, an saka irin firij ɗin nan, domin Saudi Arabia ƙasar zafi ce, zaka ga masallaci firij, mutane a ɗiban ruwa sabil. Sai daga wasu mutane na alwala wurin firij, ruwan firij ɗin nan na sanyi na sha, suna dannawa suna alwala da shi. Da muka so ko wanda muka so ko ce kai mutane, ji ruwan firij suna alwala da shi, ga su je toilet. Ko da muka je toilet sai muka gaba ruwa. Ni ma ɗin da shi muka dawo firij muka yi alwala, domin magariba ce. Saboda haka aibanta mutane da abubuwa, a bi a hankali, a san sababi, a bi mutane a hankali. Wa qulu lin nasi husnan wa aqimu salata wa atu zakata. Tashi.
Allah ya saka malam da alkhairi. Akwai wani ASP da ya musulunta kafin azumi, to yau kuma Allah ya karɓi rayuwar shi. Da zo aka yi mai sallah, muna fatan a sa shi addu'a, Allah ka yi mai rahama. Sallu ala nabi.
Yi salati ga Annabi Muhammad. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka malamin mu, Allah Ubangiji ka bashi lafiya, ka bashi kariya irin taka, ka bashi tsaro irin naka ya Allah. Mu ma Ubangiji Allah ka ba mu tsaro irin naka. Wannan makaranta tamu, albarkar da ke ciki Allah ka tabbatar mana da ita, wadda ba ta ciki Allah Ubangiji ka shigo mana da ita, fitinar da ke ciki Ubangiji Allah ka fitar mana da ita. Allah Ubangiji ka ba mu haɗin kai, Allah ka haɗa zukatanmu. A matafiyanmu na sama da na ƙasa da na ruwa, Ubangiji Allah ka kai mana su lafiya, ka dawo mana da su lafiya. Waɗanda kuma suka riga mu ɗinnan kace wanda suka riga mu ASP, to waɗanda suka riga mu tun daga farko har kawo waye, Ubangiji Allah ka gafarta masu, Allah ka yafe masu, Allah ka sa makomarsu ta zama alkhairi. Iyayenmu da kakanninmu da suka riga mu, ya ma Allah Ubangiji ka gafarta masu. Manya-manyan malamanmu na sunna, Allah ka tsare mana su. Allah Ubangiji, waɗanda suka riga mu Allah ka gafarta masu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا من الذنوب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.